Yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Deputy ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga kana mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
SSG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
An haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga AI Soro da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdurrahman, kullum muka shigo ka sani sai mu wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Samun mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da yabba al'ummar jihar Kebbi wannan bawan Allah mai tausayin al'umma, mai jin kai kuma mai jin kan al'ummar jihar Kebbi. Malam Abdurrahman, abinda nake son ka sani, ala kulli halin kullum muka fito sai mun yi godiya bisa ga ayyuka na alheri da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi bisa ga kare rayukansu da dukiyoyinsu. A kwanan baya mun haɗu gwamnan jihar Kebbi zai ba da motocin yaƙi APC ga wasu ƙananan hukumomi waɗanda suka shahi arewa da Danko Wasagu har da Augi. Muna Allah subhanahu wata'ala godiya, abinda muka faɗa ya tabbata, domin mai girma gwamna saboda ya ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da Lakurawa. Gwamnan jihar Kebbi ya koma gwangwaje jami'an tsaron jihar Kebbi da APC mota ta yaƙi guda biyu. Muna roƙo Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ci gaba da bada kariya. Yau Malam Abdulrahman, ba doguwar hira zan yi ba, zan yi raddi ga wani Alhaji Shamsu Gemu da ke nan birnin Kebbi bisa ga maganganun da ya yi na ra'ayinsa, na son kansa, na hasada, na baƙin ciki, na rashin gaskiya, waɗanda ba su da tushe bale makama. Shamsu Gemu, ban so in ce komai ba bisa ga maganganunka da ka yi akan Ɗan Baliki Kwamanda, amma ya zama wajibi in yi magana don ka taɓa gwamnati. Gwamnatin jihar Kebbi, Shamsu Gemu, da kace an shiga saƙo da lungu an zaɓa da kai, inda kai aka zaɓe ta, to da kai aka zaɓo mu al'ummar jihar Kebbi alheri. In ma ba da kai aka zaɓe ta ba, al'ummar jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi Allah ya zaɓo musu alheri ta hannunsu. Shamsu Gemu, ka yi maganganu akan ayyuka na alheri da muke faɗan mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana wa al'ummar jihar Kebbi, waɗanda ka ƙaryata, kuma kai ka san matsayin ƙarya a musulunci. Ɗan birnin Kebbi kake, ko da ba da kai aka zaɓi gwamnatin gaba, ko oce irin adawa kake yi, ƙarya ne mutumin Kebbi ko ɗan birnin Kebbi ya hito ya ce gwamnatin jihar Kebbi ba ta yi aiki ba. Shamsu Gemu, ko kai ne hasidin iza hasada, babu gwamnan da ya kai gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a al'ummar jihar Kebbi aiki. Amma ba ni mamaki, domin na tabbatar turo ka aka yi, domin wanda ya turo ka ka haɗu sunansa, tsohon minista na shari'a na tarayyar Najeriya. Ka ce a local government 21 babu inda lokacin da Cika Malami yana minista inda bai yi aiki ba, ya kai borehole borehole ga local government 21, kacce sama ga 300. To local government 21, in ban san ta kowa ba, na san ta wata ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Shamsu, na ƙalubalance ka, na ƙalubalanci mai girma minista, tsohon ministan da kake magana ya yi aiki a ƙananan hukumomi 21 a tsawon shekara 8. Ina so a hito da abu guda da ya yi a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ko a hito da mutum guda wanda ya taimaka a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Borehole ɗari sama ga 300 da kace ya yi, a haɗa min mazaɓa 10 da gare mu Augi local government, ina na kai borehole ɗaya? Runhuwa 141 da gare mu, ina na aka kai ko da ƙwara ɗaya ne? Babu abin da tsohon ministan tarayyar Najeriya na shari'a Abubakar Cika Malamai wa al'ummar jihar Kebbi, babu shi. Don kai ka faɗi, ga bidiyon ka ina da shi, Ka ce local government 21 ya yi borehole sama ga 300, to ina son a faɗa min guda da aka yi a tawa ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Idan babu shiko, labarin ka ya zama ƙamzon kurege, domin wada ba a yi Augi ba, ba a yi Ingaski ba, ba a yi Yawuri ba, ba a yi Koko ba, ba a yi Sakaba ba, ba a yi Danko Wasagu ba, hatta da Birnin Kebbi ina iya cewa ba a yi ba. Domin mu Augi an yi muna ƙarya, domin muna cikin local government 21. Ka yi maganganu na yabo ga tsohon minista na cewa ya yi gine-gine, ya gina hotel, gaskiya ne. Ka ce ya gina Raihan, ya gina Raihan duk don ya gina kai ne, ba don ya gina al'ummar jihar Kebbi ba. Kuma ka ce duk tarayyar Najeriya jihohi 36 babu inda alherin Abubakar Cika Malami bai kai ba. To ban yi maka musu ba, kai ka sani, amma ina ƙalubalanta ka faɗa min alherai ne a jihar Kebbi. Hotel da ya gina ma kai ne domin ya samu kuɗin shiga da kai ne da iyali ne. Raihan da kake magana university, ko da ya zo ya gina Raihan, muna da Federal University a jihar Kebbi, muna da State University a garin Aliero. Wanda ya gina Raihan, wadda ɗan talaka bai isa ya shiga ba, ko ba a gina don ɗan talaka ba, ko ba a gina da al'ummar jihar Kebbi ba, kai ne yana ya gina ma don ya ci gaba da gina kansa da kansa. Don haka ba mu damu da wannan ba. Amma ayyuka na zahiri, na baɗiri, ba na baɗiri ba, na zahiri, wayanda muka sha faɗa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗaga darajar Birnin Kebbi daga inda take a tsawon shekaru 30 da wani abu da samun jiha, cikin shekara 2 ya sabunta ta, ya ɗaga darajarta, ya maida muna ita tana iya goga da kowane birni a tarayyar Najeriya. A nan cikin Birnin Kebbi, hidikwatar jihar Kebbi inda kake zaune, babu jihar da ta himu hanya mai kyau, babu jihar da ta himu roundabout na ji da gani na zamani, babu jihar da ta himu gine-gine na zamani, babu jihar da ta himu gidan gwamnati, babu jihar da ta himu sakatariya. Malam Shamsu Gemu, Malam Shamsu Gemu, ka ce roundabout da aka ginawa ake gyarawa, ashe ka tabbata an gina an gyara. Wai interlock ɗin da aka sa tsohin bulolo aka maida muku. Interlock ɗin da aka cire, wai ana ɗaga shi da a fashe, na yanzu da ka ɗaga fashewa yake, na da bai fashewa. Ko da gwamnan jihar Kebbi ya zama, Malam Shamsu Gemu, babu express ko roundabout ɗin da adda interlock bale a cire a sa wani. Ɗan Kebbi nake, ɗan Kebbi kake. Birnin Kebbi headquarter jihar Kebbi ce ta kowa ta. Kana da haƙƙi, ina da haƙƙi. Kana zaune ciki, ina shigowa in zauna ciki. Duk ɗan jihar Kebbi na da haƙƙi a Birnin Kebbi. Kuma duk ɗan jihar Kebbi ya san abin da ke faruwa a Birnin Kebbi. Shamsu Gemu, mu aje magana gyara birnin jiha, wanda ko birnin London bai hi Birnin Kebbi haske ba in dare yayi, taho Ƙauran Gwandu. Mu koma ga karkara. To a yi ta batun ayyukan da ya shihida a cikin Birnin Kebbi, a yi ta godabbu, a yi ta batun roundabout, a yi ta batun gina sakatariya, a yi ta batun gine-ginen gidan gwamnati, a yi ta batun gyare-gyaren asibitoci. Mu koma karkara. Ko da gwamnan jihar Kebbi ya zo, takin zamani a jihar Kebbi, Shamsu Gemu, saye ne muka tun kawai jihar Kebbi. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta raba tirela-tirela sama ga 500 kyauta ga al'ummar jihar Kebbi ba, sai gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Shamsu Gemu, idan baka samu ba, wani naka ya samu, Shamsu. Kuma idan baka gani ba, wani ya ganan ma ana rabon shi. Ka ka tambi mai unguwar shi yau. Kuma ba a ce na ɗan APC ba ne takin ga, ba a ce na ɗan PDP ba, kowa da kowa ƙaura ya ce shi Allah ya ɗaura mu nauyin al'ummar jihar Kebbi. Kuma iya lokacin da Allah ya ara mai zai ci gaba da raba taki kyauta. Yanzu karo na uku ko na huɗu ana raba taki kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Shamsu Gemu, mazaɓa 225 da a jihar Kebbi. Shamsu Gemu, mu tsaya duk dai a wurin noma. Mai girma gwamnan jihar Kebbi a ƙaramar hukumar mulki ta Suru ya zo tare da ministan gona, an raba kayan noma tun daga power tiller, Shamsu Gemu, har injimi mai amfani da hasken rana, Shamsu Gemu, har injimi mai amfani da gas da mai amfani da fetur, kuma kyauta da taraktoci ga al'ummar jihar Kebbi. Shamsu Gemu, an sake taho a cikin garin Birnin Kebbi, hidikwatar jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi ya raba power tiller ga al'ummar jihar Kebbi 10,000, Ya raba injimi mai unhwani da sola hasken rana 10,000, ya raba injimi mai unhwani da gas 10,000, ya raba unhwani mai injimi da hetur 10,000, ya raba sprayer da kayan feshi da taki 10,000 10,000 ko 50,000 ma waɗannan hamsin hamsin ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Shamsu Gemu, duk waɗanga wa ayyuka ba ne kenan. Shamsu Gemu, ka faɗa ma wanda ya turo ka, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sabunta masarautar Yawuri, kuma ya saya ma sarkin Yawuri mota ta alhorma, ya sai mai jirgi na alhorma. Ya sabunta masarautar Gwandu, ya saya ma sarkin Gwandu, saboda sanin darajar sarakuna, mota ta alhorma ta ji da gani. Ya sabunta masarautar Argungu, ya saya ma sarkin Kabe mota ta alhorma ta ji da gani. Ya sabunta masarautar Zuru, ya saya ma sarkin Zuru mota ta alhorma. Shamsu Gemu, na ji da gani. Uwayen masarakuna sai da fara daga darajarsu. Mu koma magana aikin hanya, Shamsu Gemu. A tabbatun hanyoyin da an kai a cikin garin birnin Kebbi. Shamsu Gemu, mai girma gwamnan jihar Kebbi ko da ya taho, ɗan Yawuri in yana tafiya, in yana da asama tana tashi akan ƙurar da ke tashi cikin garin Yawuri. Gwamnan jihar Kebbi ya mai da Yawuri kwalta lallab dallab inci 3, ya bi su da wutar sola. Yau ɗan Yawuri har da tutuɓe Kauran Gwandu yake kira. Shamsu Gemu, kana ina an kai wagga? Ka je in gaski ka ga town short road ɗin da aka yi. Shamsu Gemu, bari mu dawo masarautar Zuru. A yi tabbatun duk aikin asibitoci da ayyukan tsaro da ƙoƙarin da yake aikan gehen tsaro. Duk ɗan Zuru hanyar ga ta Koko da bai Mahuta Zuru tana ci mai rai. Gwamnan jihar Kebbi ya bi ɗaya, ya bi biyu, sai da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke wannan kwangilar. Gwamnan jihar Kebbi ya ɗauko aikin nan, ya cire kuɗin jihar Kebbi, ya wa 'yan masarautar Zuru wannan hanya wanda duk wanda a ɗan Zuru ya taso ya zo gidan gwamnati tare da sarkin Zuru, sun yi godiya kuma sun jaddada goyon bayan su ga mai girma gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma sarkin Zuru ya faɗa, ko da ɗan Zuru ya zama gwamnan jihar Kebbi, bai isa bai wuce musu aikin da Nasiru Idris Kauran Gwandu ya musu ba. Ina baka a gurguje ne, Shamsu Gemu. Bari mu kowa masarautar Argungu. Da zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi, sai da ya da General Hospital ta Argungu kawo asibitin birnin London. Ka je ka gani, Shamsu Gemu. Bai tsaya a nan ba, a cikin garin Argungu mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da ayyuka na express, ana nan ana yi babu kama hannun yaro, kuma bi su da wutar sola. Ya mai da Argungu ko hedikwatar jihar. Shamsu Gemu, duk kana ina? Ko shi wanda ya sa ka yana ina? Ko shi da ya shekara 8 yana minista, ka faɗa min abu guda mai kama da wannan da ya yi. Mu aji wannan, Shamsu Gemu, duk muna masarautar Argungu. Gwamnan jihar Kebbi ya gina muna mega school a Argungu har an ƙare. Ya gina muna mega school a masarautar Yawuri har an ƙare. Ya gina mega school a masarautar Zuru har an ƙare. Ya gina mega school a masarautar Gwandu, tana nan ana yi a Argungu. Shamsu Gemu, duk kana ina? Shamsu Gemu, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bayan scholarship da yake biya ma 'yan makaranta, a shekaran jiya ya ƙaddamar da ciyamomi na LGA na board, waɗanda nan take gwamnan jihar Kebbi ya nemi a gyara allowances ɗinsu, ya gwangwaje su da motoci, supervisor supervisor, ya gwangwaje su da hondodi domin inganta ilimin yaranmu. Shamsu Gemu, gwamnan jihar Kebbi ya naɗa kwamiti hatta da 'yan makarantarmu da a ƙasashen waje. Gwamnan jihar Kebbi ya bi su, ya yi musu goma sha ta arziki. Shamsu Gemu, gehen lahiya gwamnan jihar Kebbi zakara ne, gehen ilimi gwamnan jihar Kebbi oga ne, gehen addini ka duba aikin haji shekara 2004, 2005, duka jihar Kebbi da gwamnan jihar Kebbi ke zuwa na ɗaya ga inganta rayuwar alhazai da taimakon su da ba su masauki na ƙwarai da ɗauke musu hadaya. Duk kana yana Shamsu Gemu. Har ka buɗe baki ka ce ba a jihar Kebbi aiki ba, ka ce ba to ka ce ba a ɗo matasa aiki ba. Matasa 5,000 Shamsu Gemu gwamnan jihar Kebbi ya ɗauka aiki. A gehen lahiya ɗaya akwai 2,000, gehen malamai ɗaya, gehen ilimi akwai 2,000, saura aka wace su ga sauran abubuwa. Kuma ana nan ana yi. Ya yi empowerment na sama ga mutum 5,000, ya sake yin empowerment na sama ga mutum 11,000. Shamsu Gemu, duk 'yan jihar Kebbi kuma duk matasa. Don haka ina baka shawara, ku daina makauniyar adawa, ku hito ku faɗi abin da hankali ke ɗauka. Idan Ɗan Balki Kwamanda Ya yi maganganu na yabon gwamnan jihar Kebbi. Ba laihi ba ne, kuma Ɗan Malki Kwamanda bai haɗi ƙarya ba. In ana magana Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, waƙa magana Abubakar Cika Malami? Ai nisan kora ta zan kawo sama da ƙasa wallahi. Balai haka buɗe baki Shamsu kana cewa Cika Malami yawa gwamnatin jihar Kebbi taggo, ya yi mata wando, ya yi mata riga, ta yaya? Ai gwamnatin jihar Kebbi da jam'iyyar APC ita ta wa Cika Malami taggo, ta yi mai wando, ta yi mai hula, ta yi mai riga. Shi ya faɗa da baki ne kuma ce kada Allah ya nuna mai ran da zai mata butulci, kuma gashi ya yi mata. Ni na faɗa ma shi ya faɗi. Abin da ya faɗi kuma ka juyo ka ce yawa gwamnati. Mi ina na yawa gwamnati? Babu abin da Cika Malami yawa gwamnatin jihar Kebbi. Ba wata gudunmuwa da ya bai ga gwamnatin jihar Kebbi. Ba wata gudunmuwa da ya ba jam'iyyar APC. Shamsu, ni faɗa kai ne ya ba gudunmuwa, kuma gwamnati Cika ta gina, APC Cika Malami ta gina, ba shi ya ba da gudunmuwa ga gwamnatin jihar Kebbi ba. Sannan ka sani Ɗan Barki Kwamanda da ya fito ya yabi gwamna daidai yake. Ɗan Barki Kwamanda na da haƙƙi a matsayi ne na jam'iyyar ɗan jam'iyyar APC duk arewacin Najeriya, a matsayi ne na arewa comedian na komina na yana da dama ko ina ya yi magana. Kuma nan ya yi magana bisa ga ta gaskiya, kuma mu muna tare da magana Ɗan Barki Kwamanda. Amma ka sani magana wai ka ce a bar ɗauko sojan haya, babu wanda ya ɗauko Ɗan Barki Kwamanda matsayin sojan haya. Ɗan Barki Kwamanda shi ya kawo kansa, kuma shi ya maganganunsa, ko babu wanda isa ya hana Ɗan Barki Kwamanda, dan ɗan Najeriya ne, yana da yanci, kuma dimokuraɗiyya aka, kuma yana da yancin faɗin albarkacin bakinsa. Amma ka ce wai babu sojojin baka ga mu, kuma ba ku da ko masu kama da mu, kuma in akwai su hito mu baza. Kuma na ga ka je Sami Naka Media TV ka yi maganganu. Ina gayyata ka mu zo Sami Naka Media TV in gaya ma ayyuka 1000 na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, in kana iya goge ɗaya. Ka faɗa min biyu na Cika Malami ga kowace local government, tunda ka ce local government 21 babu inda aikin Cika bai kai ba. Ƙarya ne. Wanda ni zuwa na ɗan zayyano ma kaɗan, kawai ga harce ne kaɗai bai kai fa kaɗan daga cikin ayyukan mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ina son ka zayyano min kaɗan waɗanda Cika yi dan al'umma. Ni yanzu na faɗa ma kaɗan daga cikin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi dan al'umma jihar Kebbi. Ina roƙon ka faɗa min kaɗan da Cika yayi don al'umma ba don kai ne ba. Kana muna magana gina Raihan University, ba kai ne ya gina ba, ko ɗan talakawa ko ɗan talakawa ka gina. Mu ya isko mu da university ɗin. In kana magana a zubar hotel, hotel to hotel kai ne ya gina ma. Kuma da ya gina kanshi ne, kuma da daga shi sai ‘ya'ya ne sai mata ne su ɗaya ke ginawa. Ba ka iya kawo mana mutum guda a ƙaramar hukumar mulki ta Augi wanda Cika ya gina. Ni ban san shi ba. In kuma ka san shi ka faɗe shi, ko kuma ka faɗi aikin da ya yi. Da haka Shamsu Gemu, wallahi sun matallahi ba kai ɗan kore ba. Wallahi ko Cika Malami ya fito ya yi magana akan gwamnatin ga Yariman Mera sai ya maida mai raddi. A shirye muke kuma mun shirya, kuma gwaninmu ya hidda mu kunya domin ba mu haɗin ya yi aiki bisa ga ƙarya. Wallahi Shamsu Gemu, ka bar magana haɗa Cika Malami da Ƙaura. Tsakanina da Allah, hadda Nasara da Nafisa sun fi ƙarhin Ƙaura, sun fi ƙarhin Cika Malami. Na rantse da Allah, in yau Nasara ta tsaya, Cika Malami ya tsaya, billahi lazi ko a unguwar su Cika tana kashe shi. Na rantse da Allah, in yau Hajiya Nafisa Nasiru Idris ta tsaya, Cika Malami ya tsaya, billahi lazi Hajiya Nafisa ta fi ƙarhin shi ko cikin shiyarsu, balle jihar Kebbi. Domin ayyukan da taimako da empowerment da Hajiya Nasare ke yi, da ayyuka da taimako da empowerment da Hajiya Nasare Nafisa Nasiru Idris ke yi, wallahi sun yi ƙarhin abin da Cika Malami ya tsawon shekara 8. Mina na yi, ni ban sani ba. Su 'ya'yan al'umma da ɗayan talakawa suke ginawa, Allah ya riga ya gina su, shi ko 'ya'ya ne da mata ne yake ginawa. Amma ka zo kana gaya mana magana Ɗan Balki Kwamanda ba gaskiya ba, ko ga gaskiya ba dole ya faɗi ba. Daga ko ina ka ga gaskiya Ɗan Balki Kwamanda ka waɗe ta, ko muna tare da kai. Ku ne aka yaye haka kakin PDP yana cewa yayi ɗaya yayi jikoki, kuna ɗayan da jikoki. Mu haɗu da kai Sami Naka TV in haɗu 1000, wallahi baka goge ko guda ba. Na rantsa da Allah baka iya haɗin biyu waɗanda ban gogewa in dai akan ci gaba ne. Don haka ƙofa a buɗe take, Ga duk wanda ka iya hitowa ya soki gwamnati ga, sai mun maida mai raddi, don ba ta sokuwa. Al'ummar jihar Kebbi na tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma raba Kauran Gwandu da al'ummar jihar Kebbi sai Allah. Kuma ko gobe ka hito kace cika yayi kaza, cika yayi kaza, tsohon minista yayi kaza, sai mun faɗi bai yi ba don bai yi ba, ko mun san shi ya turo ka faɗi. Kuma in za ka hito ƙashin kan ka hito ƙashin kan ka oho, amma da ka zo ka faɗi wani, mun san turo ka an kai. Kuma wallahi za mu maida mu martani, mu maida mu martani, ko mu faɗi bai yi komi ba don bai kowa komi ba. Kuma raba Kauran Gwandu da al'ummar jihar Kebbi sai Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yawa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu jagora, Allah ya ɗaga hannayensa. Ubangiji Allah, abubuwan da yake wa al'ummar jihar Kebbi na alheri, Allah ya ci gaba da basa. Gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihar Kebbi, Allah ya shige musu gaba, Allah ya kawo sauƙi, ya ci gaba da kawo sauƙi na rayuwa da al'umma ke samu a yanzu. A lokacin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko da suka zo, buhun shinkafa ko buhun gero ya haura 100,000, yau ga nan 27,000, 30,000. Allah ya saka musu da alheri.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, Ka ci dubu, Ja gaban augi, Ja gaban augi, Na kauran, ga na kauran, Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, Ka ci dubu, Shugaban jam'iyya, Ina suke ne, Ina suke ne, Ku fito a kara, Ku fito a kara, Ga na kauran, Ga na kauran, Bashir Isa Mera masu jakai suka tsoro.
Dodo. Dodo. Yarima. Yarima. Wannan Wannan Dodo. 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 Ka ci dubu dodo.